Kuma sai ta juyo ta dube ni. Sannan ta buɗe baki cikin shaƙewar murya ta ci gaba da magana. "Amira, kin san irin tashin hankalin da na shiga dalilin wannan bidiyon da aka min aka sakar a duniya? A dalilin haka har yau 'yan gidanmu ba wanda yake ɗaga kiran wayana. A dalilin haka ya sanya iyayena da suke ji da ni suka juya min baya. Domin kuwa tun ranar da abin ya faru har kawo yau ba wanda ya amsa kiran wayata a cikin 'yan gidanmu. Ke daga ƙarshe ma idan na kira wayar ma ba na samu. A yanzu haka fargabar abin da zan je na tarar nake a gidan namu. A dalilin haka saurayina wanda zan aura shi ma har yau ban sake samun wayar shi ba. Na san cewar na rasa shi rasawa ta har abada. Shin kina ganin ya dace na ƙyale waɗanda suka zama silar tarwatsewar farin ciki na? Shin kina ganin ya dace na bar mutanen da suka yi sanadiyyar tarwatsewar burina da na daɗe ina son ya cika? Wallahi, kowane irin hukunci zan ɗauka a kansu ba zan taɓa goge tabon da suka min a zuciyata ba. Domin kuwa sun min tabon da har yawma taqumus sa'a ba zai goge ba. Sun bar wa zuciyata ciwon da mutuwa ce kaɗai za ta zama maganin shi." Tana kaiwa nan a zancen nata ta shige cikin motarta, ta bar ni tsaye, kamar an dasa bishiya. Ina tsaye a wajen kamar yacce Amra ta bar ni har motarsu ta tashi ban motsa ba. Ta gabana motar ta zo wucewa, inda Amra ta leƙo ta windo da idanuwanta da suka yi jawur sannan ta ce cikin ɗaga murya, "Fansa, fansa, fansa, su jira dawowa ta ɗaukar fansa. Domin kuwa zan wulaƙanta maciya amana, zan tozarta su, dan illata rayuwarsu illa mafi muni. Idan har ban yi haka ba to ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ko na mutu sai ruhina ya dawo ya wanzu a doron ƙasa ya ɗauki fansa. Domin kuwa ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba, matuƙar na tuna cewar maƙiyana suna rayuwa a doron ƙasa kuma cikin kwanciyar hankali." Yau kwanan Anwar 3 a gadon asibiti ba tare da ya san inda kanshi yake ba. Mahaifiyar shi ce zaune a gefen shi ta yi tagumi, idanuwanta in ban da tsiyayar hawaye ba abin da suke. Domin kuwa tun ranar da Anwar ɗin ya faɗi ta yi sallama da farin ciki, inda ta ɗaura abota da kuka. Kamar an ce ta juya ta kalli inda Anwar ɗin yake kawai ta ga ya fara motsi da hannun shi alamar zai farka. Da sauri ta tashi sannan ta nufi kanshi tana kiran sunan shi. Amma kafin ta ƙarasa gadon nashi ta ji ya saki wata razananniyar ƙara. Sannan ya shiga kiran sunan Amra, inda gaba ɗaya sai da ɗakin ya amsa. Wata irin jijjiga Anwar ɗin ya shiga yi kamar yadda mata masu borin haihuwa suke yi. Haka ya shiga daddatsa bakin shi, gadon da yake kai kuwa take shi ma ya shiga wata irin karkarwa. Kankace mai Anwar ya sanya hannu ya fige robar ruwan da ake masa ɗin, inda ya shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye daga kwancen da yake ɗin. Shigowar likitoci cikin ɗakin da gudu ne suka danne shi, tare da hana shi miƙewar. Sai dai har a wannan lokacin bai daina ambatar sunan Amra ba. Duk yadda likitocin suka so hana Anwar ɗin tashi amma abin ya gagara. Haka ya dinga jifa da su inda ya miƙe kamar wani namijin zaki ya duro daga kan gadon. Har motarsa Amra ta ƙulewa ganina ban motsa daga inda nake tsayen ba. Mamaki, tsoro, ruɗani da kuma tashin hankali ne suka ziyarce ni a lokaci guda. Ban san adadin lokacin da na ɗauka a tsaye a wajen ba, har sai da na tsinkayi muryar mai mashin ɗin da na bari a tsaye yana min magana cikin fushi. "Wai ke malama, wannan wani irin rashin mutunci ne? Tun ɗazu kin bar ni a tsaye ina jiran ki kamar wanda kika ajiye bawanki. Sannan tsabar rashin mutunci na zo ina miki magana, shi ne za ki min shiru kin maida ni mahaukaci. Ina ta ɓaɓatu ni kaɗai mutane sai kallo na suke." Sai a lokacin na yi saurin motsawa sakamakon dirar maganar mai mashin ɗin a cikin kunnuwana da na yi. Haƙuri na ba shi sannan na shiga cikin mashin ɗin, muka kama hanyar komawa. Kallo ɗaya za ka mun ka fahimci cewa ba na cikin natsuwata. Ɗago da jajayen idanuwanta Amira ta yi, ta kai dubanta ga mutanen da suke cikin police station ɗin, wanda sun ci kuka har sun gode Allah. Shi kuwa Anwar ba a magana. Ganin Amira ɗin ta yi shiru ne ya sanya Inspector Rashid saurin kallonta da rinannun idanuwan da suka zama kamar gauta saboda ja, sannan ya ce, "Ya za ki katse labari a daidai gaɓar da kowa ya matsu ya ji ƙarshen labarin? Muka jure jin na baya ma balle yanzu da burin kowa bai wuce ya ji yadda ɗaukar fansar ta fara ba. Don Allah ki yi gaggawar sanar da mu mai ya faru da Amra. Ya aka yi ta mutu? Sannan ya aka yi ta fara ɗaukar fansar?" Murmushin takaici Amira ta yi sannan ta kalli Justice Kabir, wanda har a wannan lokacin bai ɗago kanshi ba balle ya iya haɗa ido da ita. Ba ta san a wane hali zuciyar shi take ciki ba, amma alamu sun nuna yana cikin matsananciyar kunya da kuma nadama. Kun san wani abin mamaki?
A mafarkina Amra take zuwar min ta sanar da ni duk wani abu da ya faru da ita a lokacin da ta bar makaranta ta koma gidansu. Duk wani abu da Amra za ta aikata sai ta zo min a mafarki ta sanar da ni. Hatta kisan da za ta fara yi wa su Azra kaf sai da ta bayyana min a cikin mafarkina. Ci gaba da ba wa 'yan wajen labari Amira ta yi, ga 'yan jarida da suka kafa kyamarori suna ɗaukar rahotannin. Burinsu kawai a kammala labarin su je su sanya a tashoshinsu. Lokacin da Amra suka kama hanyar garin Giwa, har suka isa cikin garin ba ta tanka wa kowa a cikin motar ba. Haka take zaune ga ta ga ta nan kamar wacce aka rasa ta. A haka har suka ƙarasa garin su Amra ɗin. A bakin kasuwa mai motar ya sauke ta sannan ta fito daga cikin motar ta fara tafiya. Cikin sauri kwandastan motar ya fito tare da shan gabanta. Sannan ya ce, "Malama, ya haka? Ba ki ba mu kuɗin motar mu ba za ki kama hanya ki tafi?" Ko kallon inda yake Amra ba ta yi ba, ta juya ta ci gaba da tafiya. Hijab ɗinta ya kama sannan ya ce, "Ke da Allah malama, ki ba mu kuɗinmu, wannan ai iskanci ne. Ina miki magana kuma kina ci gaba da tafiya. Idan ba ki da kuɗi sai ki faɗa mana, ai kin saba tallar kanki, sai ki ba mu abin da kika tallata wa duniya, mu kwashi na kuɗinmu, tunda daman 'yar yawon ta zubar ne." Cak Amra ta ja ta tsaya a lokacin da kalmomin bakin kwandastan suka daki dodon kunnenta. A hankali ta shiga juyowa sannan ta kafe shi da ido. Take idanuwanta suka kaɗa suka yi jawur. Sai dai a maimakon su ga hawaye a idanun Amra ɗin, kawai sai gani suka yi ta bushe da wata mahaukaciyar dariya. Tun abin yana ba wa mutanen wajen mamaki har ya koma ba su tsoro, ganin irin dariyar da Amra ɗin take wacce ba ta yi kama da ta masu hankali ba. Hannun kwandastan da ya riƙe mata hijabi ta kalla sannan a hankali, ba tare da ta ce komai ba ta sanya hannu ta cire hannun shi daga jikin hijab ɗin nata. Sannan ta ƙara juyawa ta ci gaba da tafiya. Har a wannan lokacin ba ta daina dariyar da take yi ɗin ba. Mutane kuwa take aka shiga bin ta da kallo ganin alamun hauka tuburan sun bayyana a tare da ita. Ga wuyan hijab a kafaɗa, ga ƙafa ba takalmi, ga dariyar da take ita kaɗai. Haka ta ci gaba da tafiya tana ratsa unguwanni, duk da irin nisan da unguwar tasu take da ita. Daga kasuwar zuwa gidansu tafiya ce tuƙuru. Amma haka Amra ta yi ta kurɗawa ko a jikinta. Sai dai duk inda ta wuce sai mutane su shiga nuna ta suna aibata ta. Wasu kuwa har madalla suke cewa suna addu'ar Allah ya sa ma ta haukace ɗin ne da gaske. A lokacin da Amra ta sanya ƙafarta a cikin unguwarsu, ta ga tsananin tashin hankali. Domin kuwa kafin ta isa cikin unguwar ashe har an samu irin tsagerun matasan nan. An sanar da su cewar ga Amra ɗin ta iso. Inda su kuma suka haɗa kwambar yara waje guda tana sanya ƙafarta a cikin unguwar, ruwan duwatsu suka fara mata maraba. Saukar duwatsu kawai take ji ta ko'ina. Mutane suna kallo amma aka rasa samun na ƙwarai mutum ɗaya da zai tsawatar musu, ya kuma nuna musu rashin dacewar abin da suke aikatawa ɗin. Amra kuwa ko gizo ba ta yi ba. Haka ta ci gaba da tafiya duk irin saukar duwatsun da take ji a jikinta. Ba ta yi ƙoƙarin guduwa ba balle ta nemi mafaka, ko ta yi yunƙurin kare kanta. Dab da ta zo shiga gida kawai ta ji saukar wani ƙaton dutse a kanta, wanda ya yi sanadiyyar fashewar kan nata. Ji ta yi hawaye yana shirin zubo mata, amma ta daure domin kuwa alƙawari ta ɗaukar wa kanta, har ta koma ga mahaliccinta ba za ta ƙara zubar da ruwan hawaye ba a kan abin da su Azra ɗin suka mata. Kar ki kuskura ki shigar mana gida, ki kama hanya ki koma inda kika fito, domin kuwa mun daɗe da sallama ki a duniya. A yanzu ba ki da wani amfani a wajenmu da ke da matacciyar gawa, duk matsayinku ɗaya a wajenmu. Amna ta tsinkayi muryar Yaya Hisham a daidai sanda take ƙoƙarin sanya ƙafarta a cikin zauren gidan nasu. A hankali ta shiga juyawa tana jin maganganun Yaya Hisham ɗin suna mata dakan lugude a ƙasan zuciyarta. Wani irin sarawa kanta ya mata. A lokacin da ta juya suka yi arba da Yaya Hisham ɗin a tsaye a ɗan nesa kaɗan da ita, yana aika mata wani irin kallo mai cike da tsantsar tsana. A hankali ya shiga takowa har ya ƙaraso inda take. Sannan ya ci gaba da magana. Ko baki ji abin da na ce miki ba ne? Na rantse da girman Allah idan har ƙafarki ta taka cikin gidan nan sai dai a fito da gawarki daga cikin gidan. Idan kuma ba a fito da gawarki ba to tabbas zan miki illa, illar da sai kin gwammace mutuwarki fiye da rayuwarki, tunda ke kin zama mugun iri. Anwar fa lamarin shi ya ta'azzara, domin kuwa hauka yake tuburan yana buge-buge. Ƙoƙarin ficewa yake son yi daga cikin ɗakin amma haka likitocin nan suka sake tasowa, suka mishi rubdugu suka danne shi, inda aka samu ɗaya daga cikinsu ya danna mishi allurar barci. Abin mamaki da tashin hankali, A maimakon su ga Anwar ɗin ya yi relax, kawai sai ji suka yi kamar allurar ma wani ƙarfi ta ƙara mishi. Domin kuwa haka ya dinga jifa da su yana son sai ya fice a cikin ɗakin. Bakin shi kuwa bai daina kiran sunan Amra ba. Ganin cewa idan har aka kuskura aka bar Anwar ɗin ya fita, to tabbas za a samu matsala gagaruma. Anwar, ka yi wa girman Allah ka dakata da duk wannan abin da kake yi. Na san wallahi ƙarya ne, da hankalinka, baka haukace ba. Tiris Anwar ɗin ya ja ya tsaya har ya kama handle ɗin ƙofa zai buɗe. Sakamakon muryar mahaifiyar shi da ya ji ta yi mishi magana cikin kuka. Wasu hawaye ne masu zafi suka shiga zarya a kan kumatun Anwar ɗin. A hankali kuma ya shiga sulalewa a jikin ƙofar har ya kai ƙasa. Wani irin kuka mai cin rai ya fashe da shi. Sannan ya juya ya dubi mahaifiyar shi da ƙarasowarta wajen kenan ya ce, "Mama, da gaske ne wai bidiyon tsiraicin Amra da zan aura na gani yana yawo a social media? Mama, don Allah ki ce da ni bacci nake, Mama, ki ce da ni mafarki nake. Duk abin da na gani ba gaskiya ba ne. Mama, wallahi idan har ya tabbata Amra ce wannan, to wallahi mutuwa zan yi, domin kuwa ba zan iya rayuwa a duniya ba. A yanzu haka ina jin zuciyata kamar za ta tarwatse saboda baƙin cikin da nake ciki. Mama, in" Maganar Anwar ɗin ce ta katse sakamakon wani uban kuka da ya shaƙe shi, take kuma ya fara wani irin tari ba ƙaƙƙautawa. Wani irin baƙin jini ne ya shiga fitowa daga cikin bakin shi, inda da gudu likitocin suka yo kan shi ganin idanun shi ya shiga kakkaɓewa. Kafin su ƙaraso har ya tafi ƙasa ko shurawa bai yi ba. Wata ƙara mahaifiyar Anwar ɗin ta sake tare da rungumo Anwar ɗin tana ihu. Da ƙyar likitocin suka samu suka ɓamɓare Anwar ɗin a jikinta, kafin su duƙufa a kan shi, domin ba shi agajin gaggawa. Cikin tsananin tausayin halin da Anwar ɗin yake ciki, a wani ɓangaren kuma tausayin mahaifiyar tashi ne da fargaba suka dirar musu, domin kuwa suna gudun kar mai afkuwa ta afku, tun da ga shi dai rayuwar Anwar ɗin tana cikin tsaka mai wuya. Da gudu mahaifiyar Anwar ɗin ta tashi tare da yin waje a matuƙar gigice. A bakin ƙofa suka kusan yin karo da Nazir, wanda ƙarasowar shi asibitin kenan. Cikin sauri ya riƙo ta ganin kamar mahaifiyar tasu ba ta hayyacinta, sannan ya shiga tambayar ta. "Mama, ina za ki je kuma mai yake faruwa? Na ga hankalinki a tashe, ya jikin Yaya Anwar ɗin?" Duk a lokaci guda Nazir ya jefa wa mahaifiyar tasu waɗannan tambayoyin. Nazir: "Gidan su waccan karuwar yarinyar zan je. Tsinanniya wacce take son ta ga min bayan yaro. Na rantse da girman Allah ba abin da zai hana yau ban aika yarinyar nan lahira ba, daga ita har munafukan iyayen nata. Matuƙar kuwa Anwar ya mutu sai na ƙarar da duk danginsu, don wallahi sai na sa an kulle kaf danginta a prison, kullewa ta har abada." Mahaifiyar Anwar ɗin tana kaiwa nan a zancenta, ta juya ta kwashi uban sauri ta nufi hanyar barin asibitin, domin zuwa gidan su Amra. Da sauri shi ma Nazir ya bi bayanta cikin tashin hankali, domin ya riga da ya san wace ce mahaifiyar tasu. Matuƙar ta faɗi abu to tabbas sai ta aikata, sannan kuma ba wanda ya isa ya dakatar da ita. Wasu hawaye masu zafi ne suka shiga kwarara a kan kuncin Amra ɗin. Duk yacce ta so ta daure kar ta yi kuka amma abin ya ci tura, sakamakon jin kalaman Yaya Hisham ɗin. Durƙushewa Amra ta yi a bakin ƙofar gidan nasu tare da fashewa da wani irin kuka mai sauti. Zuciyarta ce ta ji tana mata barazanar fashewa. Dafa ƙirjinta ta yi sannan ta shiga wani irin tari ba ƙaƙƙautawa har tana shuɗewa. A wannan lokacin duk yacce Yaya Hisham ɗin ya so ya kawar da kanshi a kan Amra ɗin abin ya gagara. Wani matsanancin tausayinta ne ya rufe shi. A take soyayyar 'yan uwantaka ta motsa. Allah sarki, naka naka ne. Ko da kuwa faɗa kuke yi kullum, to in har zai shiga wani yanayi sai ka ji a jikinka. Ganin irin tarin da Amra ɗin take ne ya sanya Yaya Hisham saurin ƙarasawa kanta, tare da riƙo ta yana kiran sunanta. Ɗago da kumburarriyar fuskar ta Amra ta yi sannan ta sakar wa Yaya Hisham ɗin murmushi, kafin kuma ta buɗe baki da ƙyar ta fara magana. "Yaya Hisham, kai ma ka yarda da abin da mutane suke zargin na aikata? Yaya Hisham, kai ma baya za ka juya min kamar yadda kowa ya juya min? Yaya Hisham, a makaranta kowa ya tsane ni. Yaya Hisham, a makaranta kowa ya juya min baya. Ban isa na fita ba, sai zagi sai hantara. Yaya Hisham, ina jin zuciyata kamar za ta fashe. A tunanina idan kowa ya juya min baya, Yaya Hisham, ku ba za ku iya juya min ba. Yaya Hisham, hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka yasar da shi ba." Shiru ta yi tare da sanya hannu ta goge jinin da yake fita ta bakinta a fakaice ba tare da Yaya Hisham ɗin ya lura ba. Sannan ta kalle shi ido cikin ido kafin ta sakar mishi wani murmushi marar fassaruwa wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi, kafin kuma ta ci gaba da magana. Kai, wa Allah raba mu da sharrin ƙawa. Ai wasu ƙawayen guba ne.
Wallahi ku kiyaye kanku da ƙawaye. Kin ga ƙawantakan nan a gaisa a wuce. Batun sirri babu, a gaisa a wuce, an haɗu a gaisa. Allah ya raba mu da sharri irin na wannan munafukan. To bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Amma gaskiya page ɗin nan ya ɗan taɓa mu ba laifi. Allah sarki Amra ta ban tausayi sosai. Dan ta yi musu wannan kisan ba wani abu ba ne ba, kaɗan ma ta musu, maganar Allah kaɗan ta musu. Allah dai ya sa mu dace.
Maganar tata ta katse sannan ta tafi lu ta some a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yanzu da gaske Amra ta mutu? Yanzu da gaske wannan gawar Amra ce? Wannan shi ne abin da mahaifiyar Anwar ta shiga maimaitawa. A can asibiti kuwa lokacin da likitoci suka duƙufa a kan Anwar wasu na'urori aka shiga jona mishi ta kowane sashi na jikin nashi. Hanci da bakin shi kuma an jona na'urar taimakawa wajen numfashi ya daidaita. Likitoci ne sun fi ƙarfin biyar a kan shi. Kowa da abin da yake yi, manyansu da yaransu. Ƙoƙarin kowa shi ne bai wuce a taimaki rayuwar Anwar ɗin ba. Amma sai dai tun suna yin abin iya ƙarfinsu har suka fara galabaita. Anwar ko shurawa bai yi ba, nan fa hankalinsu ya ƙara ɗugunzuma suka fara tunanin ko ya mutu ne. Sai dai kuma ganin cewar jijiyar shi tana harbawa sannan ga na'urar da aka jona mishi tana yi, wannan shi ya tabbatar musu da cewar yana da rai. Wani abu suka ɗauko kamar iron sannan suka shiga danna mishi a jikin shi, ana sawa ana cirewa. Sai ya zabura kamar zai miƙe, duk sawa ɗaya sai ya zubar da shi. Da haka dai suka samu ya ɗan fara responding amma ba wani sosai ba. Ganin da suka yi numfashin ya fara daidaituwa ne suka ƙarasa komai sannan suka fita suka bar shi. Sai dai alamu sun nuna yana cikin halin tsaka mai wuya, halin ko a mutu ko a yi rai. A kowane lokaci zai iya tashi, sannan a kowane lokaci zai iya mutuwa. Duba da yadda zuciyar shi take bugawa da sauri da sauri. Lokacin da na koma makaranta, na tarar da Anisa da Afra a bakin hostel fuskokinsu duk alamar tashin hankali ya bayyana. Ko kallon inda suke ban yi ba na fara ƙoƙarin shigewa cikin hostel ɗin. Sai dai da sauri Anisa ta tare ni tana ce min ina Amra. Wani malalacin kallo na wurga mata sannan na juyo na dube su kafin na fara magana. Wace ce Amra a wajenku? A ina kuka san ta? Mece ce alaƙar ku da ita da har za ku tambaye ta? Lallai na yarda cewar ba ku da kunya, wallahi ko kaɗan. Anisa, har kina da bakin da za ki tsaya a gabana kina tambaya ta ina Amra cikin nuna damuwa? Matar da a da a yanzu ko da mutuwa ta yi ku ne sila ko tantama ba na yi. Idan ba ku sani ba ku sani, Amra ta bar muku cikin makarantar nan sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Anisa, Afra, Azra, wallahi ba za ku gama da duniya lafiya ba. Wallahi wallahi mutuwarku sai ta zama abar kallo. Na rantse da Allah rayuwarku sai ta wulaƙanta fiye da yacce ta Amra ta wulaƙanta. Domin kuwa ita a duniya ne kawai ta wulaƙanta, na tabbata a lahira za ta samu kyakkyawan sakamako. Amma ku kuwa ina tausayin ku a nan duniya da kuma abin da za ku tarar a lahira. Ɗan shiru ne tare da sanya hannuna na goge hawayen da suka zubo min sannan na tako a hankali na ƙaraso har gabansu. Na kalle su ido cikin ido bayan na sako wani murmushi mai cike da ma'anoni. Sannan na ci gaba da magana. Albishirinku. Amra ta bani saƙo ta ce na sanar da ku tana nan dawowa gare ku. Ku tsoraci haɗuwarku da ita a karo na biyu, domin kuwa haɗuwa ce da ba za ta yi kyau ba. Haɗuwa ce tsakanin maƙiya guda huɗu. Kallo ɗaya za ka yi wa su Anisa ka fahimci zallar tashin hankalin da yake shimfiɗe a kan fuskokinsu. Sakamakon jin abin da na faɗa ɗin, domin kuwa ko da wasa Afra da Anisa ba su taɓa tunanin cewa na san abin da suka aikata ɗin ba. In ka cire Azra. Wani tashin hankali da ya faru da su Usman a lokacin da suka je suka sanar a masallaci mutuwar Amra, shi ne limamin masallacin ya dubi ƙwayar idon Usman ido cikin ido. Sannan ya ce mishi sam su ba za su sallaci gawar fasika ba wacce ta nesanta kanta daga rahamar Ubangiji. Don haka su ma kama hanya tun wuri su bar wajen. Ai daman sun san cewa Allah ba zai taɓa barin Amra ba domin kuwa ba zai taɓa barin ana ɓarna a doron ƙasa ba. Har da siffarta, Amra da 'yan wuta, baƙaƙen maganganu dai haka wannan limami ya yi ta sukar Amra da su. Har da Malam Kabiru, daman shi wannan limamin mai suna Malam Ɗalha abokin Malam Kabiru ne.
Ba wanda bai san irin amintar da ke tsakaninsu ba, domin kuwa tun amintar yarinta ne, amma kuma a lokacin da wannan abin ya samu Amra shi ne mutum na farko da ya fara sukar Malam Kabiru, har ya juya mishi baya, sannan ya dinga bi wajen mutane yana ƙara ɓata Malam Kabiru ɗin. Da haka ya yi nasarar cusa tsanar Malam Kabiru da kuma ahalin shi a zukatan mutanen garin. Shi daman yana nuna wa Malam Kabiru so ne kawai a baki, amma a zuciyar shi ba shi da wani buri da ya wuce ya ga ya samu abin da zai durƙushe da sunan Malam Kabiru ɗin ƙasa, ta yadda kowa zai juya mishi baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da Usman yake a faɗin duniya bai taɓa haɗuwa da cin fuska da kuma cin mutunci irin wannan ba. Wannan wani irin tashin hankali ne? Daman haka duniya ta zama? Usman ɗin ya faɗa yana mai dafa kanshi da ya ji yana barazanar tsage mishi.